Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta bayyana kama wasu mutane 198 da ake zargin 'yan ta'adda ne. An gurfanar da wasu daga cikin 'yan ta'addan da aka kama a yankunan sintiri daban-daban na jami'an tsaro. Hukumar Yaƙi da Rashawa ta EFCC ta ce za ta gurfanar da Ahmad Idris, dakataccen Akantan Janaral na Tarayyar Najeriya, a kotu ranar Juma'a. Fitacciyar jarumar masana'antar fina-finan Arewa Kannywood Hauwa Abubakar ta ce mafi yawancin mutane suna yi wa jaruman zato mara kyau. Jarumar da aka fi sani da Hauwa Waraka ta ce galiban mutane za su saka jaruman a wuta idan su ke da wuta da aljanna. Akantan Janar na ƙasa da aka dakatar, Ahmad Idris, ya karɓi biliyan 15 ta bayan fage domin gaggauta biyan jihohi masu fitar da ɗanyen mai kasonsu. Rundunar 'Yan Sanda a ranar Alhamis ta ce ta kama wasu bama-bamai a cikin wata mota mai ƙirar Mercedes-Benz da ke hanyar Ciranci a unguwar Ɗorayi a jihar Kano. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe ta'aziyyar rasuwar ƙanwarsa. Wata budurwa mai shekara 23 ta haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta bayan ta bayyana hotunanta tare da mahaifin saurayinta. Budurwa mai shekara 23 ta ɗauki mataki mai ban mamaki bayan ta kama saurayin nata da wata. Jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kaduna ta yi rashin manyan jiga-jiganta har guda 15 a ranar Alhamis. Jami'an 'yan sandan Najeriya guda biyar da fararen hula uku sun riga mu gidan gaskiya sakamakon bindige su da 'yan bindiga suka yi a Katsina. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyo mai zarar mun ɗaura su.